Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa ministoci da gwamnonin kudu sun ziyarci Lagos domin jajintawa jihar akan asarar da ta yi ta sanadiyar zanga-zangar #EndSARS. Haka kuma an shawarci shugaba Buhari da ya hukunta masu shirya zanga-zangar kawo ƙarshen SARS. Har wayo za ku ji cewa gwamnoni sun ba da martani kan dalilin da ya sa suka ajiye kayan tallafi na cutar COVID-19. Bangaren labarin ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tur da kisan ɗalibai a Kamaru. Inda a ɓangaren labarin wasanni za ku ji cewa kyaftin ɗin Super Eagles Ahmad Musa ya bar ƙungiyar Al Nassr na ƙasar Saudi Arabia. Kanin labaran namu kenan. Domin sauraron cikakkun su daki-daki, suna na Nasiba Adam Idris. An yi kira ga dokacin al'umma, musamman matasa, da su kwantar da hankulansu kuma su rungumi bin doka da oda domin samun ci gaba mai ɗaurewa. Wannan kira ya fito ne daga bakin ministan harkokin mata a tarayyar Najeriya, Mrs. Dame Pauline Tallen, yayin da ta halarci shirin Unity Trend da ke zuwa daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na tashar haɗin kan al'umma. Wakilin tashar Unity TV Rabiu Abdullahi ya rawaito mana cewa Mrs. Tallen ta bayyana cewa gwamnati za ta yi duk abin da ya dace wajen rage wa jama'a raɗaɗin wahalar rayuwa da suke ciki. Har wa yau ta yi kira ga matasa da su guji amfani da muggan ƙwayoyi, domin kuwa a cewarta hakan zai hana su zama jagororin gobe. Sannan ta yi bayani cewa duk ƙorafe-ƙorafen da ta ji matasa da mata sun shigar, za ta kai shi gaban gwamnan jihar Plateau da ma shugaban ƙasa domin magancewa tare da samun maslaha. Daga ƙarshe ta jinjina wa shugaban tashar Unity Radio da TV, tsohon ministan watsa labarai da sadarwa a tarayyar Najeriya, Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande, dangane da jajircewar shi wajen haɗa kan al'umma da ma samar da ci gaba. A ranar Lahadi ne ministoci da gwamnonin yankin kudu maso yamma suka ziyarci jihar Legas domin jajanta wa gwamna Babajide Sanwo-Olu kan ɗimbin asarar da zanga-zanga kawo ƙarshen SARS haifar a jihar. Bayan da suka kewaya don ganewa idanunsu irin ɓarnar da ta biyo bayan ƙone-ƙonen, shugabannin sun yi zargin wani shiryayyen lamari ne da aka kitsa domin karya tattalin arzikin jihar ta Legas. A cewar rahotanni, waɗanda ya yi magana a madadinsu, gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ne ya bayyana hakan a cikin ziyarar tasu. A wani labari na daban, kwamitin da gwamnatin jihar Legas ta kafa domin binciken zargin cin zali da karya ka'idar aiki da wasu jami'an 'yan sanda suka yi a jihar zai fara zamansa a ranar Litinin domin fara gudanar da bincike. Zanga-zangar ta #EndSARS ta jawo rasa rayukan mutane da dama, ciki har da jami'an tsaro, mutanen gari da ma dukiyoyi na miliyoyin nairori. An shawarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaggauta hukunta masu hannu a shirya zanga-zanga kawo ƙarshen SARS da ta rikide zuwa tarzoma a Najeriya. Wani dattijo mazaunin garin Jalingo ta jihar Taraba, James Bulus, ne ya bayar da wannan shawarar yayin ganawa da jaridar Aminiya. Dattijon ya yi zargin waɗanda suka kitsa rigimar sun yi ne da nufin haddasa yaƙi da neman jefawa gwamnati mai ci a cikin tsaka mai wuya. Bulus ya ce ya zama jazaman gwamnati ta gano masu hannu a cikin shirin, wanda ya kwatanta da cin amanar ƙasa. Har wa yau kuma ya bayyana mamakin sa kan yadda jami'an tsaro suka kasa bankaɗowa da kuma daƙile zanga-zangar wadda ta koma abin da ya kira da fasadi. A cewarsa, da zarar waɗanda suka hura wutar rigimar sun cimma burinsu, za su arce zuwa ƙasashen waje inda suke da kadarori su bar 'yan Najeriya cikin tashin hankali. Ya kuma buƙaci gwamnati da kada ta saurari ƙasashen waje waɗanda ya ce a kullum burinsu shine su ga ƙasar ta wargaje. Mr. James ya ce ya zama tilas shugaba Buhari ya ɗauki matakan murƙushe masu neman jefa ƙasar cikin yaƙi da sunan zanga-zangar lumana. Ƙungiyoyin gwamnonin Najeriya, wato NGF a taƙaice, ta ƙaryata cewa gwamnatoci sun ɓoye kayan tallafin abincin COVID-19 da gwamnatin tarayya ta bayar su rabawa mabukata. Ƙungiyar ta ce gwamnonin sun adana kayan ne domin rabawa a lokacin da ya fi dacewa da nufin inganta rayuwar mabukata. A cewar ƙungiyar, duk wani labarin da ake yaɗawa cewa an karkatar da kayan ne domin biyan buƙatar wasu ba gaskiya ba ne. Ƙungiyar gwamnonin ta ƙara da cewa babu wata jiha da ta ɓoye kayan tallafin domin wata manufa ta daban. Kakakin NGF Abdulrazaki Bello Barkindo ya ce har yanzu wasu daga cikin jihohin ƙasar nan suna da kayan tallafin a rumbunan su domin raba su da lokacin da ya dace. Tun ranar Laraban makon jiya ne dai mutane a jihohi ke tafakewa da zanga-zanga kawo ƙarshen SARS, suna fasa rumbunan ajiyar kayan a jihohinsu, suna kwashe kayan abincin da duk abin da idanunsu suka yi arba da shi. Hakan dai ya sa jihohi da dama ƙoƙarin kawo dalilan abin da ya hana su raba wa al'ummar jihohinsu tallafin tun a wancan lokacin. Idan ba a manta ba, gwamnatin tarayya ta ce bata ba gwamnoni da ministan birnin tarayya umarnin jibge kayan tallafin su ki raba wa jama'a ba. Ya zuwa yanzu dai fadar shugaban ƙasa da ma'aikatar jin kai da agajin gaggawa sun ki cewa uffan kokon gwamnonin sun ɓoye kayan ne da gangan ko kuma akasin haka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake buƙatar samun zaman lafiya a cikin ƙasa bayan kwashe kwanaki ana samun tarzoma da kuma sace dukiyoyin jama'a a sassan ƙasar. Kalaman shugaba Buhari na zuwa ne bayan da ya ta shan suka a ciki da wajen Najeriya kan rashin cewa uffan dangane da batun harbin masu zanga-zangar kawo ƙarshen SARS a hanyar Lekki na birnin Lagos a lokacin da yi wa 'yan ƙasar jawabi a ranar Alhamis. To sai dai shugaba Buhari ta bakin hadiminsa na fannin yaɗa labarai Malam Garba Shehu ya ce ya guji tsokaci kan batun ne har sai kwamitin bincike da gwamnatin jihar Legas ta kafa ta kammala tattara bayanai a kai, yana mai bayyana goyon bayansa ga kwamitin tare da ganin an tabbatar da adalci ga masu zanga-zanga da jami'an tsaron da suka rasa rayukansu da kuma mutanen da aka ɓarnata wa dukiyoyi. To sai dai kuma shugaban ya yi kakkausar suka da Allah wadai kan matakin wasu da ɓata gari na satan abincin da wasu kayayyaki na gwamnati da na al'umma a wasu jihohin ƙasar. Rahotanni sun ce bayan Lagos da Osun da aka fara samun matsalar, an kuma samu a jihohin Edo, Anambra, Kaduna, Plateau, Cross River, Ekiti da kuma jihar Adamawa. Dakarun rundunar sojojin Najeriya ta Operation Lafiya Dole sun tarwatsa maɓoyan 'yan ta'adda tare da kashe wasu da dama daga cikinsu a garuruwan Unguwar Ghana da Jumaceri a jihar Borno. Jami'in sashen da ke samar da bayanai kan ayyukan rundunar, Manjo Janar John Enenche, shine ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya raba wa 'yan jarida ranar Lahadi. A cewar Enenche, sun samu wannan gagarumar nasarar ce sakamakon wasu jerin hare-hare da dakarunsu suka kai ranar 21 da 22 ga watan Oktoba shekarar 2020 bayan samun wasu bayanan sirri da suka nuna cewa 'yan ta'adda da dama sun yi sansani a wuraren a ƙoƙarin da suke yi na kawai rundunonin sojin da ke makwabtaka da su hari. A 'yan kwanakin nan dai sojojin sun tarwatsa kusan akalla wayan 'yan ta'addan guda 10 a sassa da dama a kusa da yankin tafkin Chadi. To kuma ɓangaren labarin ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana rashin jin daɗinta da wani sabon harin da wasu suka kai kan ɗalibai da ke karatu a wata makaranta da ke yankin Kamaru Renon Ingila, inda sabbin alƙaluma ke cewa mutum takwas ne suka rasa rayukansu. A cewa wani rahoto, maharan ɗauke da bindigu da kuma adduna sun farwa yaran ne a yankin Kumba a ranar Asabar, yankin da rikici ke ci tsakanin 'yan arewa da dakarun gwamnati shekaru 3 kenan. Shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka Musa Faki Muhammad ya ce babu kalaman da zai iya amfani da su wajen bayyana rashin dacewar abin da waɗannan mahara suka aikata kan yaran. Shi ma ministan lafiya a Kamarun Malachie Manaouda ya yi allawadai da lamarin, inda ya ce ba shi da wata ma'ana. To kuma ɓangaren labarin wasanni, fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya kuma kyaftin ɗin tawagar Super Eagles na Najeriya Ahmad Musa ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafar Al Nassr da ke ƙasar Saudi Arabia. Musa ya bar ƙungiyar Al Nassr bayan kwashe shekaru 2 da ya yi da ƙungiyar. Ƙungiyar ta Al Nassr ta sanar da hakan a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Twitter a ranar Lahadi, a inda ta yi wa Musa fatan alkhairi. Da kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin Bashir Musa wanda shine ya rubuta tare da tace labaran, ni kuma Nasiba Adam Idris na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.